Ai an sha yaƙi fa.
Allah ya ma albarka. Kuma a yi ta haƙuri. Ita rayuwar duniya a ko'ina kake, to haƙuri shine ribarta.
Wallahi kin san abin ne yanzu gaba ɗaya sai a hankali, komai ya tsaya cak, ba ma iya mu kaɗai ba ma koma wani ɓangare yanzu zaki ji kowa ma'aikata kowa kuka yake. Wallahi musamman mu marubuta, ka rubuta abin ma ka zo kafin mutum ya zauna ya karanta ma aiki ne.
Haka ne. Ai ya kamata ma a ce da gwamnati ta kawo muku ɗauki. To, Allah ya ba da sa'a, sai ku yi ta addu'a.
Mun dai addu'a ne kawai, ku ci gaba da mana addu'a insha Allah.
Insha Allah addu'a fa muna nan muna ta yi ai.
Wata rana za
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Alhaji. Ka dawo?
Wasu ne shigowa.
Sannu da zuwa.
Na ne wa?
Ya na ganka a gida da rana?
Wallahi baba, yanzu dai nake shirin fitan, dama ina jiran kaɗan leƙo mu gaisa.
Haka.
Shi ma yanzu dama yake shirin fita.
To ai mun gaisa, sai a tashi a je a kuma fafata. Ai yana da kyau.
Wannan ji sai na dawo.
To shikenan, Allah kiyaye.
Sai na dawo.
To Allah ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Insha Allah.
Kama ki. Ni ke tsokana ko?
Kin ga gutun da ta zo ai ta sha.
Kama ki.
To.
Daddy, tsokana ta fa take. Ka san me take cewa?
Me take cewa?
Wai na ki aure.
A'a. To. Kai kai kai, kin ganki, kin ganki. Dama ina son na gan ku ai tare. Ina son muku wannan tambayar. Wai me kuke ji ne da kullum sai kun yi irin wannan rigimar? Sai wannan ta in bata takale ki ba ma sai kin takale ta. Me yasa? Ku sani, san da nake wa mahaifiyarku ita na ɗora a kanku. Tun bayan rasuwar mahaifiyarku ba ni da abin da nake so a duniya irin ku. Farin cikin ku nake so a kullum. Shi yasa kuma kuwa taso da irin wannan haɗin kai. To abin da nake so shine ku ƙara riƙe mutuncinku. Duk kuma inda za ku je kuma duk mu'amalar da za ku yi a rayuwa, ku tabbatar da cewar ku fitila ce da ke haska gidan da kuka fito daga ciki. Don haka duk ko me za ku yi a rayuwa, ina so ku ƙara martaba gidan nan, ku daraja gidan nan, ku nuna wa jama'ar duniya cewar kun fito daga tsatso na mutunci, gida na mutunci. Kun gane ai. Kuma ya tsokanan nan da Allah, duk da dai ba zan isa an hana ba zai.
Insha Allah, Daddy.
Au, za ki fara tsokanar ta tantan a gaba na? Ha? Wallahi ki rage. Kataran bana nan ta zo ta samu kin ga dai hannunta wani lokacin in ta duka sai a ce katako ne ko? Eh? Ni dai zan fita. Na fa gaya muku fa. Ku kula. To.
Daddy, a da lafiya.
To Insha Allah.
A da lafiya, Daddy. Masha Allah.
Ni ko? Zan kama ki.
Assalamu alaikum. Baba, kana mutane?
Alaikum salam. Halima.
Na wuni baba.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau. Alhamdulillah. To alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Da sauƙi tun daga ka a waje.
Ha, jiki da sauƙi. Jiki da sauƙi. Wallahi.
Bari na shiga ciki akwai abin da zan ɗan
Dama ina so zan maka magana, Khalifa. Yaka. To Khalifa. Ni ban san mata inda zan faro maka ba, Khalifa. Ƙarshen tuka-tuka dai tik. Kayayyakin abincin gidan nan ya ƙare. Babu komai a gidan nan da za a dafa. Saboda haka ga kuma ƙanwarka maganan magungunanta. Baka siyo kayan abincin ba kuma ba a siyo kayan magungunan ita 'yar uwar taka ba. Yanzu kaga ya rage ko dai a yi shi gaba, a yi su gaba ɗaya inda hali, ko kuma a zaɓi wanda ya fi dacewa, wanda aka ga shi ne ya fi zama tilashin mu yi, kamar abincin nan ga misali, ko ba haka ba?
Baba, ai ina jin ba su gaya ma ba ne, amma jiya an karɓo kayan abinci. Akwai kayan abinci da na karɓo a wajen wani abokina, bashi ma na karɓo shi. Akwai aikin da muke nema, mu gama aikin ba, mun gama aikin na samu kuɗin. Zan je na karɓo maganin da kai ma akwai maganin ka da za a kawo. So.
Nake sai sun biya tukunna kafin zan je na karɓa na zo da shi. Na masa kuɗin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Khalifa, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. To ni ina jin dan ba su dafo min shinkafa ba ne na gani shi zan ya ban gane an kawo kayan abincin ba. Eh. An siyo har da irin yar taliyan nan, ka san ta fi taushi.
A an siyo ai musamman ma don kaya kawo ta.
Yawwa, na fi son ta ai. Kana zubawa ka ko baka tauna ba sai ka ji sun tafi su ɗuɗɗuf.
Gaskiya ne.
Wa na fi son ta.
To ko ita za a dafa ne?
Eh, in ka dafa ba zan ƙi ci ba wallahi.
To shi kenan.
Ba zan ƙi ci ba.
Ni ko Zainab ina son zuwa garin ku.
Ke, garin mu fa ƙauye ne. Sannan mai garin ba shi da kirki, baya girmama ma bako. Ni ma in ba dole ba bana son zuwa.
To ai mu muka je ya zama dole ya girmama mu.
Baki san shi ba ne, ba shi da mutunci ko kaɗan.
To. Amma ni dai gaskiya ina son zuwa.
To shi kenan, Allah ya kawo ki lafiya. Na san idan kika zo, Umma za ta ji daɗi sosai, ni ma zan ji daɗi.
To tsaya mutu ne yau baban labarin Zubairu ba, me ke faruwa ne?
Ai sannu. Allah ya ƙara afuwa. Ake jikin naki ma da ƙarfi yanzu, ba kamar yadda yake a kwana biyu ba. Yanzu gashi kin fara samun sauƙi, yanzu abin da ya rage miki kawai guje-guje. Kar ki damu, insha Allahu in dai da rai da lafiya. Wata rana tattara ki zan gaba ɗaya mu hau jirgi mu wuce Indiya. Mu je can a miki allurai, kin ga ki dawo ƙalau kawai gaba ɗaya. Sannu. Bari kar ki ji wa kanki ciwo a hankali. Kin sha maganin ki kuwa? Ai Allah ya sauwaƙe.
Wallahi ke ƙawata kin fiye abin dariya da yawa. To yanzu dai gashi school ya ƙare. Sai koma gida ya rage.
Assalamu alaikum. Kuna nan abin ku ko?
San da zuwa.
Sannu da zuwa, baba.
Sannu Zainaba.
Na'am.
Wato kin sami yar uwarki sai hira kuke kuna ta tuntsira dariya ko? Kowa yana jin ku daga waje ai. Hmm? Kuma ku bi kadai, ina yar uwar ta ku ɗayar?
Ta daɗi, autanka tana ɗaki tana bacci.
Tana siyasta, ko kuma kuna nan kuna haɗa kai za ku tashi gwamnatin ta ko?
Dadi, hirar makaranta muke yi ko Zainab?
Eh.
Kin ga yunwa nake ji, da yunwa na shigo gidan nan, me ko dafa? Ba na son in ji ma kuma menene zan ci samun akan dining.
Abin da ma ka fi so ne daɗi, tuwo ne, bari a saka.
Ta. Zainaba.
Na'am daɗi.
Bara in ɗan yi shawa in fito ko?
Khalifa, ka sa ka haka da sassafe?
Na kwana.
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ina za ka?
Na je mai gidanmu ne kiran da sassafe wai ana buƙata na a wajen aiki.
To, dama jikin babanka ne ya tashi. Don jiya gaba ɗaya bai bacci ba, da kyar ma ya bacci. Saboda haka nake so in ka fita a nemo mai maganinsa. Kuma ka ga maganin ƙangon nan taka shi ma ya ƙare. Sati guda kenan yanzu ba ta da magani. A samu da Allah a siyo.
Shikenan mama, bari dai na fita ɗin yanda aka yi dai. Insha Allah dai zan ƙoƙarin na zo da shi.
Au, Khalifa. Da Allah ina so in tambaye ka, na manta. Da Allah a samu ko garin kwaki ne a kawo mana. To, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.